Shari'a idan mutum ya taɓa abin da Annabi yake so, kafin mutum ya zo kan Annabi ya rashin ladabi ko ya magana ko ya zagi, in aka ce Annabi yana son wannan abun, idan ka ce ba ka son abun ko ka zagi abun, ka kafurta, kuma sai an kashe ka, kuma ba a neman tuba. Abin da Annabi yake so. Yanzu misali maganan malamin nan da ya kashe ɗansa da yake sukan kabewa, ya ce kabewa ƙazanta, kabewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ta. Wannan ƙariya ta faru ma a ƙarni na 8 ne ma, ba da daɗewa ba. Annabi ya daɗe tuntuni, kabewar ba ta zama mutum ma na ƙarnin da ya zama na Annabi babu, ƙarnin da ya biyo baya babu, ƙarnin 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 ma duka mutanen da halittun sun ƙare. Amma Annabi yana son kabewa, sai wannan yaron malamin ya ce ƙazanta ce kabewa. Ubansa ya ɗauko takobi ya sare shi, kuma ya ce a nan naɗe shi a je a binne shi, kar a kai shi makabartar musulmi. Saboda me? Saboda ya aibata kabewa. Kabewa nan ba ta zamanin Annabi ba ce, kabewa nan ba Annabi ne ya shuka ta ba, kabewa nan ba Annabi ba ne ya ciyar. A'a, san da Annabi yake wa kabewa ne wannan martaba ta duk kabewar duniya. Duk wanda ya ki girmama kabewa, ko ya zagi kabewa, ko ya soki kabewa, ko ya jingina kazanta ga kabewa, dole ne a rasar da shi. Ba a fa zo kan ma'aikin ba. To shi ko Allah ba abin da yake so ba, shi kankin kansa ma in mutum ya zagi Allah za a nemi tuba, sai mutum a neme shi ya janye. Ka zagi mahaliccin mu fa, wane ka zagi Allah fa, ya janye. Sai an nemi janyewarsa so uku, wasu suka ce kwana 3, amma na suka ce a gamuwa uku shine zance mafi inganci. Idan mutum ya zagi Allah ranar Laraba, sai a maza a nemo shi, haka aka ina yake, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, sai ranar Talata aka gan shi. Wane ka janye, hukuma na ji tana neman ka, ka janye da ka zagi Allah. Sai ya ƙi ya janye, ba za a yi hukunci ba, za a bar shi. Sai an kuma gamuwa da shi, ko a kuma nemo shi bayan sati ɗaya ne, sati biyu ne, wane maganan nan ka janye, ya ƙi janyewa, aka ƙyale shi. Gamuwa ta uku aka ce ya janye, in ya janye shi kenan, in ya ƙi janyewa sannan a yi masa hukunci da haddi a kashe shi, kuma ya kafurta. Amma Allah bai yadda ba, bai ba da izini an taɓa Annabi a nemi tuntuɓan mutum ko a nemi bashi wata yana ana jin ya taɓa abin da Annabi yake so, ko kafin ya zo kan Annabi za a kashe shi a rasar da shi. Yanzu a nan ka fassara min, Allah da ya ba manzon Allah wannan darajar zai hukunta Annabi ya fi Allah ne? To Allah ka ba mu gane. Alhamdulillah.